Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, ina gaishe da kowa da kowa da matsayinsa, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Insha Allahu Rabbi, da yardar Allah da amincewarsa, yau ina ɗauke da wani sirri mai sauƙin haɗawa kuma mai matuƙar amfani a jiki, wanda magani ne mai wahalar samu musamman ga masu irin waɗannan cututtukan. Yana da wahalar ka ga mutum ya samu maganin nan kai tsaye, kuma magani ne wanda da yardar Allah da amincewarsa ga masu wannan lalurori da zan faɗa sukan samun sauƙi, suna samun waraka a cikin amfani da wannan magani da yardar Allah. Wannan magani ba shi da wahala, kuma magani ne da ake shan shi a shayi ko a sha shi a koko ko a sha shi a madara ko a sha shi a nono. Sannan kuma to ana shan shi da ruwa ma, amman dai an fi son a sa shi a wani abun kamar waɗannan ababen da na ambata insha Allah. Wannan maganin yana maganin waraka daga dukkan cututtuka, musamman cutar da Allah ya sauko da mutum ko kuma ta kasance sharrin miyagu ne ko sharrin aljanu. Sannan yana warware ciwon da yake cikin ƙwaƙwalwa. Irin ciwuwwukan nan da za ka ga kan mutum ya kumbura, ko kuma a ce ruwa ne ya taru a kan mutum, ko yawan ciwon kai, ko kuma yawan zafin jiki, ko yawan firgita, ko ciwon ido, kai har ma da ciwon daji. Wannan maganin idan kuka daure kuka haɗa shi, yana magance shi cikin hukuncin Ubangiji. Sannan kuma yana maganin shawara, yana maganin yawan ɓacin rai ko yawan firgici, ko yawan mutum ya ringa kallon abunda sauran mutane ba sa gani, ko kuma ababe su ringa yi mai kamar wasu marasa motsin ma motsi suke. Yana maganin taɓin kai kamar taɓin ƙwaƙwalwa kenan. Duka wannan maganin cikin hukuncin Ubangiji yana magance waɗannan cututtukan. Yawan ciwon kai mai zafi ko kuma yawan faɗuwar gaba, ka ga mutum haka kawai ba gaira ba sabab ace gaban shi yana faɗuwa, to duka da yardar Allah wannan maganin yana magance irin waɗannan matsalolin. Ko kuma abunda ya shafi yawan damuwa, ko kuma kawai ka ga bacci yana ɗauke wa mutum ba haka kawai ya rasa ma me ke mai daɗi a rayuwa, ko me ya hana shi bacci, ko da sauransu dai irin wannan, to da yardar Allah yana magancewa. Sannan wannan maganin yana maganin yawan jin nauyin jiki, domin magani ne mai bin cikin jini da cikin ruwan jikin mutum. To yana magance kasala da zazzaɓi da abunda ya shafi shawara, waɗannan duka cikin hukuncin Ubangiji wannan maganin yana magance waɗannan matsalolin. Sai kuma in gaya mana yadda ake haɗa wannan maganin da yardar Allah da amincewarsa. Kar a manta da yi mana liking da subscribing da sharing wa ‘yan uwa da abokanan arziki. Sannan duk mai son wannan maganin haɗaɗɗe, siye ɗaiɗai ko sari, shima insha Allahu Rabbi zai samu da yardar Allah. Da farko dai ana samun garin sassaƙen ararraɓi, idan aka same shi za a zauna a karanta masa Falaƙi da Nasi da Ikhlasi ƙafa 111 kowace ayar daga ciki, kowace surar daga ciki. Falaƙi, Nasi, Ikhlasi, Ayatul Kursiyu, kowacce haka za a karanta. Idan aka karanta, sannan kuma sai a nemo shima garin marke sai a zuba, sai a samo garin ɗinya ko sassaƙen sai a zuba, sai a samu saiwar tsada sai a sa, sai a samu jan kajiji shima a sa, sai a samu habbatus-sauda sai a sa, sai a samo masoro shima a sa, sai a samu citta a sa, sai ‘yar jar kanwa ‘yar mitsitsiya ita ma a sa. Idan ka haɗa waɗannan sai ka nemo abin nan wannan gujiya, wasu suna ce mata kwaruru, wasu suna ce mata fashe, to za a neme ta, za ka neme ta sai ka ƙirgi guda kamar 19 ko 29, sai ka samu alkama Kamar cikin cokali ɗaya, in kuma kana so ana sa a ƙirga ta guda 41. To za ka neme su sai ka zuba su a ciki, sai ka bayar duka a haɗa a niƙa maka. Sai an niƙa maka sannan za ka dawo gida, sai kuma ka nemi ganyen magarya, za ka nemi ganyen magarya bakwai bakwai sau bakwai. Idan ka nemi bakwai bakwai sau bakwai, shi ma kuma za ka karanta mai fakashafna anka giɗa'aka fabassaruka yawmal hadid. Kowacce ganye ɗaya za ka karanta ƙafa tara. Fakashafna anka giɗa'aka fabassarukal yawmal hadid. To za ka karanta sai ka tofa sai ka ajiye. Idan ka tofa ka ajiye, sai ka samo dutse, sai ka samu wani dutsen sai ka ɗora su sai ka daddaka su a kan dutse, da dutse da dutse ake haɗawa sai a niƙa su. Ko kuma in gidanka siminti ne za ka iya zubawa ko tiles sai ka zuba, sai ka ɗauko wani dutsen sai ka dandaka su ka dandaka su su yi laushi, sannan sai ka haɗe a cikin wannan niƙa da ka yo, sai ka cakuɗa. Sai ka samu kuma kan kifi banda, za ka samu kamar guda uku ko kuma ƙayar kifi guda uku, sai ka dake ta ita ma tai laushi, sai ka zuba a ciki. In ka zuba a ciki za ka cakuɗe shi, ka cakuɗe shi, sai ka ajiye shi ka baza shi haka kamar yadda ake shanya gari, ka baza shi ya sha iska sosai, sannan kuma sai ka samu rubutacciyar waƙadimna. In ka samo waƙadimna za a rubuta ta 1111, sai ka wanke. In ka wanke ruwan kaɗan sai ka zo ka zuzzuba a kan wannan gari da ka shanya, sai ka bi da hannu ka mutstsike ka mutstsike, ba za ka sa wata ludayi ko wata roba ko ka wanke hannunka ka sa hannu ka mutstsike ka mutstsike. Idan ka mutstsike ka ƙara barin shi ya sha iska, to daga nan kuma sai ka zuzzuba shi a mazubin da za ka zuba, ka ringa amfani da shi ko kai ko iyalanka, ana ba wa yara ana ba wa manya. Wannan sirri yana da kyau, yana korar aljanu, yana korar dukkan wani sihiri na miyagu. Da yardar Allah ko maita ce da kai aka baka maita, insha Allahu rabbi, ko ka sani ko baka sani ba, ka nace wannan abun kana shan shi aƙalla ba a ƙasar ba sati 2 zuwa 3, da yardar Allah sai wannan maita ta bar jikinka insha Allahu rabbi. Wannan sirri ne mai kyau, sirri ne wanda ake amfani da shi kuma muna amfani da shi ko da yaushe a kanmu ko kan al'umma. Saboda haka yana da kyau a daure a yi, kuma duk wanda ya ɗau wannan sirrin zai yi amfani da shi ko zai ba wani nashi ya yi amfani da shi, to ya tabbatar ya yi liking, ya yi subscribing, ya yi wa mutane aƙalla mutum 10 ko kuma group uku sharing saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne hadiyyar wannan sirri da na bayar. Allah ya taimaka, Allah ya yaye wa kowa damuwa, Allah ya fitar da mu daga damuwa baki ɗaya, Allah ya ba mu farin ciki duniya da lahira, Allah ya taimaka. Da haka nake mana fatan alkhairi, ma'assalam.